الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Juma'a 10 ga watan Ramadan shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 27 ga watan Fabrairu shekara 2026 shekara ta miladiya. Wato Abu Huraira ya rawaito daga manzon Allah alaihi salatu wassalam yana cewa sayati ala ummati zaman. Manzo Allah na cewa wani zamani zai zo akan al'ummar shi, taksuru fihi alqura, makarantan Qur'ani za su yawa, wa yaqillu alfuqaha, masu fahimtar addini shi kaɗan, wa yuqbadu alilm, za a ɗauke ilimi, wa yakthuru alharj, kuma harj zai yawa. Qalu wa mal harj ya rasulullah, me wannan harj ɗin nan ya manzo Allah? Ya ce alqatlu bainakum, kisa tsakaninku, wato ku musulmai. To duk wanda duba halin musulmai yanzu a duniya zai ga yadda musulmai suke faɗa tsakanin juna, suke kisan juna, kuma ba wani abu da zai iya kiransu, la Qur'ani wala sunna wala wani malami da zai iya magana ya ce a raba faɗa. Kun ga Sudan, kun ga Somali, kun ga Libya, kun ga ko'ina, ko ma Najeriya ina abin da muke fama da shi kenan. Dama Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin, ba wata musiba da za ta shafe ku, yani ko musulmi, fa bima kasabat aydikum, sai da abin da hannayenku suka aikata, wa ya'fu an kathir, kuma Allah na yafi abubuwa masu yawa. To cikin abubuwa, wato muna roƙon Allah ya yaye mana duka wayannan musibu da muke ciki, ya kwaranye mana su, ya shiryar da mu kan hanya ta farki madaidaici, ya kawo mana zaman lafiya. To cikin abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa za a ɗauki ilimi na fiqihu, a shiga muka ga mu yi muraja'a na babuka na fiqihu da suke da amfani. Yanzu muna babul aqsam al-miya, muna babin da ya kakkasa ruwa, kuma allati yajuzu min al-wudu, wanda yake ana ya halatta ayi alwala da ita. Jiya an yi maganar ruwa da yake ya cuɗanyu da najasa, in ruwan kaɗan ne kuma najasa kaɗan, amma ruwan bai canja, najasar bata canja launin ruwa ba da ɗanɗanon shi da kuma ƙanshin shi. To wannan kurihal wudu'u minhu al-mashhur, abin da fi shahara wurin malamai, ruwan nan an karhanta yin alwala da shi. To yau mawallafi yana maganar ruwan da ya cuɗanyu da abu, amma wannan abun ba najasa ba. Nan ne mai ansa ya ba mu ansa, me ya ce? Ya ɗaiɗaiku, maimakon mu ga wajen mutum 100 sun ɗaga hannu, kenan mutane ba sa karatu.
A'a, wanda ya ansa shikenan fa. Wanda ya ansa shikenan, ka a sake yadda da shi. Wa alaikum assalam.
يستعمل في العادات ولا يستعمل في العبادات.
A'a, mai muwallafi ya ce, ka karanta? Ka karanta ko? To jiya mun tsaya ya ce wanda najasa kaɗan ta shiga cikin ruwa kaɗan, kuriha alwudu'u minhu ala al-mashhuri. To ci gaba.
Na'am, shi ruwan da ya
A'a, abinda muwallafi ya ce suka mana fassara.
يستعمل في العادات التي اختلط بغير نجاسة.
Haka ya ce? Ba karanta ba, ba wani wanda ya karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
تارة
Wa taratan
يختلط بطاهر
yakhtalitu bi tahirin
فيتغير به.
Fayataghayyaru bihi.
فإن كان طاهر
Fa in kana tahiru
مما يمكن الاحتراز منه.
Mimma yumkinu al-ihtiraz minhu.
كالماء المخلوط بالزعفران.
كالماء المخلوط بالزعفران.
والورد.
والورد.
والعجن.
والعجين.
وما أشبه ذلك.
وما أشبه ذلك.
فهذا الماء طاهر في نفسه.
وهذا الماء طاهر في نفسه.
غير مطهر لغيره.
غير مطهر لغيره.
ويستعمل في العادة.
ويستعمل في العادات.
كالطبخ.
من طبخ.
والعجن.
وعجن.
والشرب.
وشرب.
ونحو ذلك.
ونحو ذلك.
ولا يستعمل
ولا يستعمل في العبادات.
لا في الوضوء.
لا في وضوء.
ولا في غيره.
ولا في غيره. So biyu yayi? Eh? Shikenan. Sai gobe a sake. Insha Allah, daga gobe wanda bai taɓa yi ba za a ba. To, an ce ruwa kashi biyu ne. Akwai ruwa wanda yake sakakken ruwa, bai cuɗu da wani abu ba. To wannan shine ma'ul mutlaq, shine ruwa wanda ake ibada da shi. A yau ana maganan wa taratan yakhtalitu bi tahirin fa yataghayyaru bihi. Ruwa ne zai cakudu da wani abu wanda yake shi abun nan mai tsarki ne. To in ya kasance abun nan mai tsarki yana yiwuwa a raba ruwa da shi ba tare yake ba wurin kwanciyar ruwa ba ne, ana iya raba ruwa da shi. Kamar ruwan da yake ya haɗu da za'afaran, za'afaran kayan ƙanshi da ake dahuwa da shi, walward da fulawa, wal ajin ko abin da aka nika, garin da aka nika aka kwaɓa, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da irin wayannan abubuwa, za'afaran ko fulawa ko gari wanda aka kwaɓa. Fa hadal ma, to ruwan da ya canju ya tagayyaru da wayannan abubuwan, tahiru, ruwa ne mai tsarki fi nafsihi, a ainihin shi, amma kuma ghairu mutahhirin li ghairihi, amma bai iya tsarkake wani shi. Ruwa ne mai tsarki, ruwan da ya haɗu da za'afaran, ya ruwan da ya abu, kamar yanzu a ce Coca-Cola ko Fanta ko abubuwa ne, ruwa ne mai tsarki amma bai tsarkake wani shi. Fa yusta'malu fil adat, ana iya amfani da shi al'amura na al'adar mutane, min tabkh, na wurin dafa abinci da shi, wa ajin, da kuma wurin wato fulawa abin nan ɗinta, a mai da ita, a sama fulawa, me kuke cewa fulawa, a yi a kwaɓa fulawa, wa shurbin kuma da sha, wa nahwi zalika, da irin wannan. Wala yusta'malu fil ibadat, amma ba amfani da irin wannan ruwa da ya haɗu da wani abu mai tsarki kuma ya canja mishi ɗanɗano ko ya canja mishi ƙanshi ko ya canja mishi launi, ba amfani da shi abun ibada, amma abun al'ada ana amfani da shi. Saboda haka la fil wudi wa la fi ghairi, ba amfani da shi a alwala kuma ba amfani da shi a wani shi, wato wanka da wani abu na ibada. To Allah shirya da mu. To jiya mun tsaya inda Allah ya ce sai Allah ya ba Annabi Ibrahim dan wannan tauhidi da ya tsayar, wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Allah sai ya bashi kyautan ɗa Ishaq da Yaqub nafilatan, Yaqub kuma ƙari akan Ishaq wanda yake jikan shi ne, wanda ya nuna jikan a silsila ta maza, jikan mutum ɗan shi ne. Kuma Allah ce wa kullum ja'alna salihin, kuma dukkan su mun sa su salihai. To yau Allah ke gaya mai waja'alnahum a'imma, sai kuma muka sa su shugabanni bi tahqiqil hamzatayn, a'imma wa quri'a bi ibdal ta'i ya ko a'imma, wa yuqtada bihim fil khair, wanda ake koyi da su alheri. Yahduna an-nas bi amrina, yana suna shiryar da mutane da al'amarin mu, ila dinina, zuwa ga addinin mu. Wa auhayna ilaihim fil alkhair, kuma muka yi musu wahayin ayyuka, in ka aikata ayyuka alheri, wa iqamas salati, da kuma tsayar da sallah, wa ita az-zakati, da ba da zakka, ai an tuf'alu wa tuqam, wato wannan zakka da ibadan nan an aikata su, tuqam kuma tsayar da su, wato ta minhum wa man atba'ahum, kuma ana bayarwa daga gare su da kuma wanda ke biye da su. Wa huziba ha a iqamas salatin nan an cire ha takhfif domin a sauƙaƙe wurin magana. Wa kanu lana abidin, kuma sun kasance masu ibada gare mu. Taqdimul jari wal majrur, da Allah ya ce wa kanu lana, ba ya ce wa kanu abidina lana ba, aka kaddamar da jar wal majrur shine lana lil has. Wannan ya nuna Allah kaɗai suke bautawa. Yasa inda aka kaddama iyyaka na'budu shi ma lil hasri, wato kai kaɗai muke bautawa, ai lana la ghairuna, wato mu kaɗai suke bautawa ba wani mu ba, min al asnami na gumaka. Fa Ibrahim akhrajahu qaumuhu minhu, shi Annabi Ibrahim mutane sun fitar da shi daga gare su, suka kore shi domin sun niyyar kashe shi, sai Allah tsirar da shi zuwa wani gari. Fa baddala Allahu lahu ahlan, saboda haka Allah ya mishi musanyan wani dangi da iyali, wa zuriya da zuriya tayyiba wanda yake mai kyau. Fa aushahu, saboda haka mutane suka kewar shi, wa anasahu Allah, shi kuma Allah ya bashi abin da yake zai cire mai kewa. Wa kana tabi'an fa asbaha matbu'an muqtada bi, da ya kasance yaro a cikin mutane tabi'a shine bin su, yanzu asbaha matbu'an ya kasance yanzu shine ake bi, muqtadan bihi wanda kuma ake koyi da shi. Wato dai Allah ya mai da Annabi Ibrahim imam, inni ja'iluka lin-nasi imaman, wanda da shi yaro ne yana bin mutane, yanzu Allah mai da shi shine shugaba, bayan ya kasance shi yake bi. To haka halin duk mai niyya mai kyau mai ƙwarai, Allah zai fitar da shi daga taba'iyya ya mai da shi imami. To ya ce wa qissatu thalitha hiya, qissa ta uku ita ce wannan.
ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين.
To qissa ta uku maganar Lut. Wa Lutan, shi kuma Lut, atainahu hukman, mun ba shi hukunci, yani faslan bainal khasum, yana iya wato rarrabewa tsakanin masu rigima, masu rikici. Wa ilman, kuma mun ba shi wani ilimi, fiqhan, mun ba shi fiqhi yana fahimta.
Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'mal, kuma muka tsirar da shi daga ƙarya wadda take ta kasance tana aiki, ai ahluha a'mal khaba'ith, suna aiki, suna mummunan aiki. Wannan mummunan aiki min al-luwat, na luwati wa rami bil bunduq, kuma suna suka tsaya bunduq yana khadhaf, suna akwai wani dan kwayan itace ana kiran shi khadhaf ko bunduq, irin wanda ake jifan shaɗan da shi a Makka, irin shi suna zazzaune a majalis, duk wanda ya zo wucewa suna jifan shi da shi. Walla'ib bit tuyur, kuma suna wasa da tsuntsaye. Wadirat fil majlis, haka nan kuma su dinga wani wasa, wasan tusa a cikin zaunensu. Ana zaune, wannan kawai sai ya ce wannan ya tusa, wannan ya tusa, wannan ya tusa. Wa gaira zalika min a'mal khula'a, irin wannan abubuwan da ke ayyuka na rashin mutunci. Innahum kanu qauma sau'in, lalle sun kasance mutane muyagun mutane. Masdar asa sa'a, naqidu ko naqidu sirruhu sarrahu ko maqidu naqidu sarrahu. Mutane wato suna muyagun ayyuka masu ɓata rai, saɓanin masu faranta rai, fasikin fasikan mutane. Wato qaumul Lut, mutanen ba wai zuriyar shi ba ne, ya je ya same su ne garin Sodom ko Gomorrah, domin sha Annabi Ibrahim ya tsaya can inda yake, shi kuma ya taso, sun rabu. Abinda kuma kissa ta zo lokacin da suka je aka yi yunwa a ƙasan Kan'an inda suka je, sai suka ce bari su je Misra su samo abinci. Da suka je suka samo abinci da yawa, aka tafi da Sara. A ƙissa dai Fir'auna ya ba su abinci da yawa, bayan da ya yi ƙoƙari ya ƙwace Sara daga hannun Annabi Ibrahim, ya ba su dukiya da awaki da komai, suka dawo Palestine da shanu. To matsalar shi ne mai kiwon na Ibrahim da mai kiwon na Lot ya zama ba sa jituwa, suna faɗa. Sai Allah ya ce to wannan ya su raba gari. Sai suka raba gari. Shi wannan ya je Mu'tafikat. Mu'tafikat ya ne bayan da Allah ya juya garin ne. Wayannan mutanen Sodom ɗin nan ba abin da suke yi sai alfasha. Kana ta'malu khaba'ith, innahum kanu qawma saw'in fasiqin. Mutane muyagun mutane ne, fasikan mutane. Ba wani abu suke yi, luwat suke yi. Wannan luwat ɗin nan shine namiji ya bi namiji ta dubura. To musibar da ke cikin alluwat, banda hushin Allah da ke aukuwa akan al'umma, to duk cikin ƙasƙantattun mutane babu namijin da Allah ya yi shi namiji ya zama ya yarda wani ƙaton banza kuma ya zo yana amfani da shi ta dubarar shi. Abinda luwaɗi yake kawowa na ɗaya dai, tun daga dubura wanda ake zuwa mishi za ta tsatsage, za ta tsatsage fissures. In ta tsatsage kuma, kun san bayan gida yana ɗauke da bacteria iri-iri, saboda haka wurin sai zama ciwo, yana zubar da ruwan ƙurji, ya zama ruwan ƙurji na fito mishi domin tsatsage wanda ta yi, kuma kashi na shiga wannan miki. Sannan kuma in akwai basir, basir ɗin nashi zai ƙara kumbura ya girma. Sannan kuma zai zo wani lokaci, domin ita dubura Allah ya yi ta da wani tsari, tana da mazogi. Mazogi ake cewa ko? A'a, abin mazagi. Tana da mazagi. To wannan mazagin dubura ɗin nan wanda ake zuwa mai ta dubura, mazagin zai faɗi, ba ta iya kullewa. Saboda haka kullum kowane lokaci in dai bayan gida ya iso cikin jikin shi, ya zo ya iso, sai ka yoyon kashi, ba control, anal leakage, kullum yana yoyon kashi.
Kun ga wannan bai da alwala, saboda haka ya cutar da kanshi na ɓata ma kanshi, ya haramta ma kanshi ibada da sallah. Sannan kuma haka nan hanjin shi, uwar hanji babba wadda ke tara kashi ma, yana kai ga har ta hude, operation da fistula, ko kashi ya shiga cikin jiki, wani ma yana iya kashe shi, yana kashe mutane da yawa. Bayan cututtukan da ake ɗauka na irin ciwon AIDS, kanjamau kuke kiran shi ko? Daman ciwon kanjamau daga masu luwaɗi ne ya fito, ya zo kuma har ya zo ya koma ga masu zina. Ga ciwon syphilis, ga gonorrhea, chlamydia, hepatitis. Sannan kuma ƙarshenta ma yana kawo ciwon kansa, domin HPV virus tana iya sa kansa, kansa ko na uwar hanji ko ta dubar shi. Musibu iri-iri, babu wani amfani, babu fa'ida. Sannan wanda ake bin shi ta dubura ba abu mai zafi kamar shi, domin mutanen da ake sakawa rectoscope, in ya je likita yana so ya sa abun nan ƙarfe don ya duba cikin hanjin shi na ƙasa-ƙasa, kyamara, to irin wayannan mutane suna bala'in jin zafi da kuka, wanda ya nuna ga bala'in zafi, ga cuta, babu wani alheri da ya rattaba gare shi. Kuma ba wai kawai namiji ba, bai halatta ko da mutum da matar shi ya zo mata ta dubura, wannan haramun ne. Macen da kada mace ta yadda mijinta ya zo mata ta dubura, haramun ne. Sadakin da ya bayar na ƙubul ne, na gaba ne, bai ba da sadakin baya ba, domin Allah ya haramta. In ya matsa kuma ki rabu da shi, domin ya sa kina yoyon kashi, Allah ba zai karɓi ibada ki ba, domin ke kika sabbaba. Kada wata mace ta yadda mijinta ya zo mata ta dubura. To me hukuncin wanda aka kama yana luwatsi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man wajadtumuhu ya'mal amala qaumi lutin, duk wanda kuka same shi yana aikin mutanen Lut, faqtulu alfa'ila wal maf'ul bihi, ku kashe wanda ya haushi da wanda kuma aka hau, ku kashe su. Kuma ba a dubawa a gani a ce wannan muhsan ya aure ko bai taba aure ba, ko bai taba aure ba, a kashe su duka, domin mugun abu ne. Rawahu Ahmad wal arba'a. A banda ba sai ya balaga, sai ya balaga. Saboda ka wannan mugun ibad, wannan mugun abu kuma yanzu yana yaɗuwa a cikin musulmai, yana yaɗuwa a cikin musulmai. Ko dan ta shi Allah zai iya jarraba mu, Allah zai iya muna azaba a cikin ƙasar nan. A cikin musulmai yana yaɗuwa. Allah ya tsare. Wa adkhalnahu.
وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين.
To shi Lut, Allah ya ce wa adkhalnahu fi rahmatina, sai muka shigar da shi cikin rahamanmu. Allah ya shigar da mu cikin rahamar shi gaba ɗaya. Bi an najjaynahu min qaumihi, ta yaya Allah ya tsirar da shi daga mutanen shi? Yace innahu min salihin, domin ya tabbata daga cikin salihai ne. Saboda haka in mutum kuma na son ya tsalla tsirar da shi ya zama daga cikin salihai. Ibadullahi allazina yad'una an-nas, yana cikin bayan Allah wanda suke kiran nas ila millati tauhid, zuwa ga tauhidi. Ko wal ittizan fil umur, da kuma daidaitawa al'amura ala muqtada hukmi Allah fiha, daidai gwargwadon abinda hukuncin Allah yake a cikin al'amura. Kullum suna ittizani, ba sa yin tafri su wuce haddi, kuma ba sa gazawa cikin hanyar Allah, kullum wasat ne, tsakiya. To kun ga Allah tsirar da shi daga wani mutane domin shi salihi ne, domin Allah ya ce innahu minas salihin, ya kasance daga salihai. To sai dai kuma akwai wani abu da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Zainab bint Jahsh, cikin ɗaya daga cikin matan shi, Take tambaya Annabi da yake mata maganan ga Allah zai fitar da Ya'juju wa Ma'juju su zo su mamaye gari a yi ta fasadi. Sai ta ce min shi, "Anahliku wa fina salihun? Za mu halaka alhali akwai saliha a cikinmu?" Qala sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, idza kathura al-khabath." Eh, in barna ta yi yawa, to da salihan da wanda ba salihan ba duk za su halaka. Yasa ku rinka jin tsoron fitina, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba wanda kaɗai yayi wannan fitina ba ko ya jawo ta shi kaɗai za ta shafa, za ta shafi wanda ya sani da wanda bai sani ba, za ta shafi salihi da wanda yake akasin shi. Allah tsirar da mu gaba ɗaya. Shi yasa kira zuwa tauhidi shine a'la. Kira zuwa tauhidi shine a'la, domin tauhidi ne ke hana ɓarna. Tauhidi ne ke hana ɓarna, ba ilimi ba, ba yawan ilimi ba, ba kuma yawan wani abu na ibada wanda ba tauhidi ba. Tauhidi ne kaɗai kasancewa Allah na ganin ka kuma Allah zai maka hisabi. Amma in ba haka ba, abinda aka duba ma maganan alluwat ɗin nan, su dai Turawa sun yi ihsa'iyat, sun gane wanda ya karanta likitanci, domin luwat ɗin nan, homosexuality ciwon ƙwaƙwalwa ne, ciwo ne kaman wani irin nau'i na hauka wanda Allah na iya jaraban kowa da shi. Abinda suka gane a clergy, reverend ɗinsu da yawa suna da shi. To tunda kuka ji an ce reverend nan na da shi, tabbas cikin malaman musulmai ma za a samu. Ko ba a samu a islamiyya, ku ji an ce malamin islamiyya ya ɓata yara, ba a samu? Saboda haka, kada ka ruɗu wai wannan malami ne ko wannan abin nan ne. A'a, ba amincewa, ba amincewa. Imani na gaske da Allah da tashin kiyama shi ke tsare mutane daga wannan bala'i da wannan musiba da ta addabi al'umma yanzu. Kuma shi ne suke so su rusa mana shari'ar musulunci. Domin shari'ar musulunci tsarki take kawowa, tana tsarkake al'umma. Kun ga da ƙasashen nan namu, tun daga nan Abakwa, anguwar Shanu, anguwar Kanawa, Kawo, Tudun Wada, in za ku faɗi gaskiya, da kafin shari'ar musulunci akwai gidajen karuwai ko babu? Da giya ko? Yanzu fa an yi shara ko? An samu sauƙi. Abinda shari'a take yi kenan. To ita ce ba abin da ya dame su sai a mu zo mu bar wannan shari'a don mu dawo irinsu, mu dawo fasikan mutane. Ƙasar Amerika an ce 40 cikin 100 duk 'ya'yan shegu ne, 'ya'yan banza. Irin shi suke so mu zama. Shi yasa ba su da kunya, ba kunyan ƙarya. Za ka ga shugabansu da mutanen suna ƙarya, shi kanshi ya san ƙarya yake yi, amma ba sa jin kunyan ƙarya. Incest. Incest kuma tsakanin 'yan uwa. Shi ma zina tsakanin 'yan uwa a ƙare. Na ɗaya. Sannan na biyu, wani musiba kuma da ya fara zuwa, wanda uban da ya kamata shi ne zai tsawata, an fara samun waɗansu ƙadiyya, shi kan shi uban shi ke yin ta'addi zuwa 'ya'yan shi. To ya za a yi Allah ba zai jarabe mu ba? Ya za a yi Allah ba zai jarabe mu ba irin wannan musiba? Shi yasa dole mutane su kiyaye, su dawo Allah, su kare kansu daga wannan alfasha wal khaba'ith, domin da su ne Allah ke halaka al'umma. Sai ku ga musiba na ta zuwa muku, ku rasa ta ina ne ta fito. Ba ku taɓa yin muhasabatin nafs, Ku zo ku zauna ku ce wai shin me muke yi ne da wanda ba kyau, domin a yi wa'azi a gyara. Duk musibar da ta zo fa hannayen mutane suka jawo ta. Allah ya shirya da mu. To wa Nuhan.
ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم.
To wannan ita ce wal qissatu rabi'a wa hiya qawluhu ta'ala wadhkur Nuha, kuma ka ambata shi Nuh. Ya ursila, an aike shi, wato an mai da shi manzo, wa huwa Ibnu 40 sana, yana ɗan shekara 40. Wa makasa fi qaumihi alf sanatin, ya zama yana zaune a cikin mutanen shi shekara dubu illa 50 aman, dubu sai banda shekara 50, wato 950. Wa asha ba'da tufan, kuma ya rayu bayan tufanin da ya zo ya game duniya a 60 sana, shekaru 60. Fatakuna muddat umri, sai zama wato shekarun shi gaba ɗaya a 1050 sana, yayi shekara 1050. Min tahbir, wannan labari an ɗauko shi ne ga littafi at-tahbir. Ibtila'uhu bit-takdhib, ne Allah ya jarbe shi, shi kuma bit-takdhib, a ƙaryata shi, mutanen shi ya kira su suka ƙaryata shi, da izgili da shi, da habaici da shi. Wa tulul ilm, kuma ga rayuwa mai tsawo fil ibadata, yayi ta cikin ibada. To wannan annabi Nuhu da aka ce a kira shi, izna da badal min Nuh, ay da'a rabbahu, lokacin da ya kira ubangijin shi na addu'a ala qaumi, akan qaumi, qawlihi rabbi ila akhirih, min qabl, daga baya, ay min qabl Ibrahim wa Lut, wato ya kasance kafin Annabi Ibrahim da Lut. Fastajabna lahu, sai muka ansa ko kuma muka karɓi wannan kiran nashi, lahu du'a'ahu, kiran da yi, wa nasarnahu, ko muka taimake shi. Wa najjayna, muka tsirar da shi, wa ahlahu, tare da iyalin shi, dangin shi, allazina fi safinatihi, wanda yake suna cikin jirgin ruwan shi, min al-karbil azim, daga wannan tsanani, azaba mai tsanani. Wa huwa takdhibi qaumihi lahu, wato ƙaryata mutanen shi da suka mishi yana daga cikin wato azaban shi. Wa istimrarihim ala al-kufri, ci gaba da kafircin su, fa ughriqu, sai Allah ya halaka su gaba ɗaya. Ya zama kana da gaskiya, kana kiran mutane zuwa da gaskiya su bi ta, kuma kaga sun ƙaryata ka, sun wofinta ka, shi ma akwai nau'i na ɗan azaba a cikin shi. Domin shi ne kawai ya samu Nuh yana kiran mutane lokaci mai tsawo kuma suna ƙaryata shi, alhali gashi ya san shi gaskiya yake, amma mutane suka ƙarya. Sannan kuma ya san halaka na zuwa, za su halaka, kuma suka ƙi. To haka yake duk mai kira zuwa ga alheri, hadda a wannan irin zamani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza duyyat al-amana fantaziru sa'a, in kaga an tozartar da amana, amana, to ka jira sa'a. Aka ce wa ma diya'uha, me yake tozartar da amana? Yace za su wila al'amru ila ghairi ahlihi, in kaga an ɗauki makami da matsayi ana ba wanda ba shi ne ahalin shi ba, to ka jira sa'a. Sai ka ga yanzu ku duba America, a ce mutum bai da ma cikakken hankali da natsuwa da dattaku da kama kai, wa a ce wai shine shugaban mutane, mutanen da ga atomic bomb a hannun shi. Yan jarida na tambayan shi magana mai ta hankali, "You are stupid, you are stupid," irin yadda ma yake mu'amala. Ko ku ga ƙasa mai tsarki cike da malamai masu taƙawa, sai a ɗauko wani yaro mutahawwir a ce wai shine shugabansu. Iri-iri gashi nan kuna gani, duka wannan alamun menene? Alamun sa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as'adun nasa bid dunya Luka bin Luka. Ƙarshen zamani yasassun mutane su ne mafi mutanen da za su fi jin daɗin duniyar nan. Mutanen Allah suna can gefe, ba a yi da su. To duk mai wa'azi a cikin irin wannan, kana kiran mutane, ka yi ta hankuri, ka yi ta hankuri, ka yi ta hankuri, lada ne. Wannan jarabawa ce ta Allah. Allah shi da mu.
Wa nasarnahu min alqawmi alladhina kazzabu.
ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين.
To sai Allah ya ce wa nasarnahu, sai muka bashi nasara, mana'anahu, ko muka kange shi, min alqawmi alladhina kazzabu bi ayatina, daga mutanen da suka karyata da ayoyin mu, wato addalati ala risalati, ayoyin da ke nuna cewa shi manzo ne, Allah ya aiko shi, an yasilu ilaihi, da wasu iya isa zuwa gare shi, bisu inda wani abu na cutarwa. Innahum kanu qawma saw, lalle su kasance mutane mayagun mutane, mutanen wato cuta. Fa aghraqnahum ajma'in, sai muka nutsar da su dukan su gaba ɗaya. Fama naja illa ashabu safinati, ba wanda ya tsira daga cikin wayannan mutane sai wayannan ma'abota wayanda suke cikin jirgin ruwan Nuhu. Wa jumlatuhum, kuma mafi jumlan su dukan su, sittatu rijalin wa nisa'uhum, maza shida ne da matansu, wato su 12 kenan. Wa qila jami'u man kana fi safina, duk wanda suka kasance suna cikin wannan jirgin ruwa, 80, 80, mutane 80, nisfuhum rijal wa nisfuhum nisa, wato 40 maza, rabi maza rabi mata, 40 40 kenan. Laqad da'a Nuhun ala qaumihi bil halak, kuma Nuh lalle ya kira, yayi addu'a cewa Allah ya halaka mutanen shi. Wa amma nabiyuna Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fa da'a li qaumihi bil hidayati bi qawlihi, amma manzo Allah da yake Allah ya manzo da tausayi, shi kuma da suke cutar da shi, sai maimakon ya ci a halaka su, sai ya roki Allah, Allahumma hdi qaumi, ya Allah ka shirya da mutane na, fa innahum la ya'lamun, domin su wallahi ba su sani ba. Amma Nuh yana da tsananin ƙarfi, abin nan yana da tsananin a zuciya, ko da yake abin da mutanen Nuh ke mishi ya fi tsanani akan abin da Quraysh suke yi. Abinda mutanen Nuh suka yi na ƙaryata annabinsu da ƙoƙarin cutar da shi da izgili da shi da abubuwa dai ga sunan iri-iri. To wa Dawud wa Sulaiman.
وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين.
To wa qissatu khamisa, wannan kissa ta biyar kenan, qauluhu, inda Allah yake cewa wazkur Dawud wa Sulaimana, ka ambata annabi Dawud da Sulaiman, ay qissatuhuma, yani ka ambaci kissar su biyu, wa ibtila'uhuma, da kuma abin da Allah ya jarabe su su kuma da shi, bin ni'mati, wato na ni'ima, wal mulki, kuma mulki. Wa yabdalu minhuma, to me badalin wato an ambaci sunan su, idh yahkumani fil harth, lokacin da suke yin hukunci su biyu, fil harthi, game da wa huwa zar' aw karam. An ce shuka ne ko ana nufin iccen dabino ko iccen inabi, shine karam. Idh nafashat fihi ghanamul qawm, a lokacin da awakin wayansu mutane suka shiga wannan gona ta wayansu mutanen, ay ganam ba'd qaumi Dawud, wato awaki ko tumakin mutane wayansu mutanen Dawud, ay ummatahu, wato al'ummar shi. Qala Ibn Abbas wa Qatada, Ibn Abbas da Qatada me suka ce? Wa zalika anna rajulaini dakhala ala Dawud, wato wayansu mutane mazaje biyu ne suka shiga wurin Dawud alaihi salam, sai da amince tabbata gare shi. Ahaduhuma sahibu harth, ɗaya manomi ne, wal akharu sahibu ganam, ɗayan kuma yana da awaki ko da tumaki. Wa qala sahibul harth, shi manomin me ya ce mishi, ma'abotan noma? Inna hadha in falatat ganamuhu laylan, wannan fa cikin dare awakin shi sun kubce, fa waqa'at fi harthi, sai suka je suka fada a gona ta, fa afsadathu, suka bata wannan gona, falan tabqa minhu shay'a, ba wani abu da ya rage a wannan gona. Wato cikin dare in falatat, suka kubce, suka shiga suka bata mu gona. Fa aqahu Dawud riqab al-ganam fil harth, sai Dawud ya ce to hukuncin shi ne wa'annan awakin ko tumaki, an ganam ɗin nan, awaki ko tumaki, tunda sun je su maka banna a gonarka, maimakon gonarka nan Kai na baka wa'annan, wato wuyan wa'annan awakin, kai ka riƙe, sun maka banna, to kai ka riƙe su fil harth. Fa kharaja fa marra ala Sulaiman. Su biyun nan sun fito kenan, sai suka wuce suka ga Sulaiman ɗan shi, wa huwa Ibnu 11 sana, yana ɗan shekara 11. Fa qala kaifa qada bainakum? Sai ce yaya, wato shi mahaifin nashi Dawud ya yi hukunci tsakaninku ko biyu? Fa akhbara, suka bashi labari, ya ce ni mai awaki in bashi awakin nawa tunda sun ɓata mishi gona, ba su bar komai a gonar ba. Fa qala Sulaiman, sai Sulaiman ya ce law wallitu amrakuma, da dai za a jibinta min al'amarin ku, laqadaitu bi ghairi hadha, da zan yi hukunci da wani hukunci ba wannan ba. Warwi annahu qala ghaira hadha, wata riwaya kuma ce da zai muku wani hukunci da wani ba wannan hukunci ba, ghaira hadha arfaqu bil fariqaini, wanda zai fi sauƙi akan ku biyun, wato ƙungiyan guda biyu. Fa ukhbira bi zalika Dawud, sai aka ba Dawud labari cewa ga ɗan kafa ɗan shekara 11 ya ce shi da shi ne zai ba da wani hukuncin da zai fi sauƙi akan janibin guda biyu. Fada'ahu, sai ce a zo da shi. Fa qala lahu kayfa taqdi, ya za ka yi wannan hukuncin? Wa yurwa annahu qala lahu, ana ruwaituwa cewa ya ce mishi ne bi haqqin nubuwati wal ubuwa, wato da haƙƙin cewa annabci da kuma ni mahaifinka ne, illa ma akhbartani, sai ka bani labari billazi huwa arfaqu bil fariqaini, ka bani labarin hukuncin da yafi sassabci, yafi sauƙi da tausayi akan wayannan biyu. Qala, sai Suleiman ya ce adfa'ul ghanam ila sahib az-zar, zan kwashi wannan awaki da tumakin nan in ba ma'abocin shuka, yantafi'u, yana amfani bi dir'iha, da nonanta, wa nasliha, da 'ya'yan da za ta haifa, wa sufiha, da gashinta. Wa yabduru sahibul ganam, shi kuma mai awakin nan da tumaki za a bashi ya je shuka li sahibul harth, ya je gona wacce mai shuka, mislu harthihi, irin shuka shi. Fa idza sara al harth, in lokacin da wannan gona ta zama ka hayatihi, lokacin ta zama daidai da lokacin da aka bata mishi, dufi ila ahlihi, sai a maida ma mai gona gonan shi, wa akhadha sahibul ganam ganamahu, shi kuma mai awaki da tumaki ya karɓi tumakin shi. Wa qala Dawud al qada'u ma qadait, to lalle yanzu hukunci abin da kai hukunci. Qala Allah ta'ala, kin ga kenan da ya gyara mahaifi, mahaifi bai girman kai ba, ya ce me hukunci. Ɗa na iya gyara mahaifi, ɗiya na iya gyara uwa, ɗa na iya gyara wani abu. Qala Allah wa kunna li hukmihim shahidin, kuma mun kasance ga hukuncin su mu masu shaida. Fi istimali damir al-jam'i al-ithnain, an ce hukuncin su ba hukuncin su su biyu ba. Wa qala Dawud li sahib al-harth, sai Dawud ya ce ma mai gona, riqabil ganam, to wayannan awakin da tumaki, wato riqabihim, wayan su, ko da yake amma yana nufin su. Wa qala Sulaiman yantafi'u bidurriha, zai amfani da nonon su, wa nasliha, da 'ya'yansu, wa sufiha, ila an ya'uda al-hars kama kana bi islahi sahibihi fa yurdaha ilayhi. Su kuma mai gona ya je ya shuka gona, ya bar ruwa in bar ruwa ake yi, ya komai, ya sa taki, ya komai, sai gona ta zama daidai lokacin da daidai wayannan awakin na suka yi barna, sai a ce to ai musanya, a dawo maka da gonarka, kai kuma a dawo maka da awakinka. To wannan a shar'u man qablina, wannan shari'an wa'anda suke gabaninmu ne a wurin Malikiya, lana haisu la nasikh. Za mu yi hukunci da wannan hukuncin in wani abu bai zo ya soke wannan shari'a a shari'an mu ba. Wato yanda yake usulul fiqh, in ka karanta wani abu na mutanen da, shar'u man qablana, shari'a wadda suke gabanin mu, ba ku Allah ya ce ba li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowa na da nashi shari'a da kuma hanya.
To in shari'ar mutanen da, kaji ana maganan mutanen da aka yi shari'a su a Qur'ani, to muna aiki da wannan shari'a matukan babu wani abu da ya zo daga manzon Allah cikin Qur'ani ko sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta soke wannan. In akwai nasikh, to ba aiki da shi. To a wannan qadiyya akwai nasikh. A hadisi ne Malik ya rawaito shi, Abu Dawud ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Ahmad ya rawaito an Barra' ibn Azib. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حرام بن سعد ابن محيصة أن ناقة للبراء بن عازب، wata taguwa ta sahabin Annabi Barra ibn Azib, dakhalat ha'it rajulin, ta shiga gonar dabino na wani mutum, fa afsadat fihi, ta je ta lalata shi gaba ɗaya, sai ɓanna a cikin shi. Faqada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, anna ala ahli alhawa'id, to duk mai gona, hifzuha bin nahar, duk mai gona ya yinka tsare gonar shi da rana. Duk mai gona, anna ahlal hawa'id hifzuha bin nahari, duk mai gona ya tsare gonar shi da rana. Wa anna ma afsadatil mawashi bil layli daminun ala ahliha, amma abubuwan da dabbobi, su ne mawashi, dabbobi suka ɓata fil laili, cikin dare, ala ahliha, damanun ala ahliha, to shi mai wannan dabbobin shi zai biya abin da aka ɓata cikin dare. Wato da rana mutum ya kiyaye gonar shi kan dabbobi su shiga, da daddare kuma mutum ya kiyaye dabbobin shi kar su shiga mai gona. To wannan abun nan da ana aiki da shi, da duk wannan rikici da faɗa da kashe-kashe, kun ga rikicin manomi da makiyayi ba sabon rikici ba ne, tsohon rikici ne tun azal. Sannan kuma su biyun suna buƙatan juna. Kai ka yi noma, ka ƙare nomanka, karmamin nan me za ka yi da shi? Sai dai ka me? Sai dai ka kona. Alhali kuma abincin dabba ne. Sannan kuma kai kanka in kana ɗan wucewa ka ji ƙanshin tsire, kana so ka ci, ko ba ka so ka ci? Kuma ka ɗauka ka kai me? Ka kai gida. Symbiosis, abinda an tsaya sai kowa ya amfana, ba wani ya soke wani ba. Sannan nama yana da mahimmanci ƙwarai da gaske don protein. In akwai wani abu da ke taimakonmu duk da talaucinmu, shine duk ƙauyen da ka je za ka samu mai nama yana suya, ko ba ka ba? Ana samun protein, shi yasa muke hayayyafa, muna hayayyafa sai ƙaruwa muke yi, ga mu nan kamar amoeba. Muna da noma hatsi, sannan muna da nama. To ya kamata a yi tsari ne yanda duk ba za a cuci kowane a cikinsu ba. Musulunci ya ce da rana ka tsare gonarka don ka ƙuntata ma mai dabba, da daddare kuma mai dabba ka tsare shanunka ko awakinka don ka ƙuntata ma mai gona. Amma a ce a tsura ma mutane, gwamnati ta tsura ma mutane ido. In kana da gona, ni na yi noma na gani, ba abu mai haushi kamar ka zo gonanka a ce ga waɗansu shanu sun shigo ko awaki, kai ko zabo ne ya ci maka abu sai ka ce a kashe shi ma kawai. Ba abu mai ciwo kamar shi. Ka yi wahala, ka duka, ka yi noma, ka sa taki ya fito, kawai wani dabba ya zo ya me? Ka cinye. Sannan kuma in kai kana kiwon shanu ko awaki ko dabbobi, Yanzu a baka garke na shanu a ce ka je kiwon su, ga su suna jin yunwa, sannan ba abincin. Sai ka ga shi wannan dabban yunwan da yake ji da wahalan da yake yi, sannan kuma ga gona. Shi mai dabba, dabba shi yake tausayi, bai tausayi mai gonarka. Dabba yake tausayi, bai tunanin wahalar da ka yi. Shi dai dabba shi ta samu raha. Shi ke kawo faɗa, shi ke kawo faɗa. To ya ke yi, gwamnati sai ta shiga ta raba, a yi labi nan, labi inda dabbobi za su wuce ba kan gonakin mutane ba, su je dajin da ba iya gona, ba iya noma, su kiwo. Ga ciyawar Allah nan birjik. Kai kuma mai gona, in ka fito da safe ka tsare gonanka, shanu sun fito da awaki, ka tsare gonarka kar su shiga. To a wannan irin zamani da muke ciki, waɗansu gwamnatoci na duniya abinda suke yi, wata doka suke yi: duk mai babban gona inda akwai dabbobi, sai a ce ya yi katanga, ba wai katangan, ya yi shinge, bai sa ba waya. Kun ga ko irin wannan sarƙar nan haka ko? To in shanu suka bi ta nan, ba sa tsallake shinge, ba sa yi. Sai a sa doka. Sannan ma kuma me, kamar yadda ake taimakawa wa'yansu abubuwa kamar kiwon lafiya, kamar yadda ake taimakawa ilimi, yadda ake taimakawa wayansu abubuwa, yadda ake ma mutane titi, ai musu kwalta, ba gwamnati ke yi ba? Ya kamata gwamnati kuma ta zo ta taimakawa masu noma da suke ɓangaren inda shanu suke bi, a ba su subsidy, wani dukiya, kuɗi, a yi wani shingen da zai kare gonaki daga wayannan dabbobi. Abu ne mai sauƙi, 'yan kuɗi 'yan kaɗan, domin duka ana so a saka kuɗi maimakon a ce a'a, za a hana kiwo. Lokacin da ake magana za a hana kiwo, a girke shanu, ni da kaina nan na tashi na je Makarfi, masha Allah, akwai kasuwar shanu nan Makarfi, kasuwar shanu. Na zaɓo guda ko takwas ko tara nan, na girke su a nan Rigacikun, gonan malam wadda muka yi gado. Na ce cewa ɗin nan a girke shanu a dinga ciyar da su, wurin gwada kafin in san wa'azin da zan yi, domin ban son yi wa'azi ban da ilimi. Na girke shanun nan, kai, abun da wahala. Sai na ga ni dukiyata tana ramewa ciyar da shanu, kuma ba sa kiba. Ba sa kiba. Ai cin sa, in ka sa mai abinci yana nan yana cinta, bai hutawa. Saboda haka duk abin da ka siyo, kun san yadda mai yake da tsada. Wani ne ma karmamin shi muka je muka ɗauko daga gona can kusa daga airport, mota da tsada aka ciko muna abun nan na shinkafa da na soya beans. Yanzu nan da an jibge an ajiye, yanzu nan shanu sun cinye, sai kuma ka sake ɗauko wani. Wallahi makiyayi mai shanu, balle ka ce wani yana da 100,000, ba yadda za a iya ciyar da su. In kun ce wai sai ya girke su ba zai kiwo su ba, kawai kamar ku ce ne kawai ya bar ma sana'an kiwo. Haka ne. Za a iya yin wannan in gwamnati ta shiri. Shirin da za ta yi shine sai gwamnati ta samu filaye manya-manya, hectares da yawa, a samu manoma, a ce ku yi noman ciyawan shanu, a kawo motocin abun nan ba, naɗe shi da abubuwa, a yi shi, gwamnati sa yi arha, Ya zama da 10,000 in ka sayi ciyawar 10,000 za ta isa shanu ka garke ɗaya su ci na wata ɗaya. Eh mana. Yani makaho, makaho baka ƙwace mai sanda sai ka bashi mai. To in kun yi haka, ku yi anti-grazing law. Ku yi anti-grazing law in kun yi haka. Amma matukan ba yi haka ba, ga kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Annasu shuraka fi thalas." Abubuwa uku mutane suna tarayya a ciki, ba na kowa ba ne. Cikin su alkala wal ma wan nar. Ciyawa, in ciyawa ta fito a gari, ba wani zai ce nawa ne. Ta kowa da kowa da kowa ne. Allah gashi ruwan saman nan da ake muna, ciyawa na fitowa daidai, inda muna da tsari, sai shanunmu su je su bi labi, su je su yi kiwonsu, su dawo su koma. Su kuma gonakin da ke gefen hanyar labi, gwamnati ta ba da kuɗi subsidy, a yi musu katanga, a yi musu wani abu wanda ba za su shiga gonakin mutane ba. Kun ga an raba faɗa ko? To a'a, amma faɗa ya ɓarke. Yanzu faɗan ne ya ɓarke, ya munana, ya caɓe, har ya zo ya fita daga sana'a, domin aikin sana'a ne, makiyayi da manomi. Makiyayi wayansu lokacin shanun ma ba wai lalle mai kiwon shanu nashi ba ne. To abin kuma ya zo yana so ya koma faɗan ƙabilanci, yana so ya koma faɗa, mummunan faɗa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da uwa fa inna muntina. Duk wanda ya kira muna asabiya, wanda ya kira ƙabilanci, to baya cikin mu. Musulunci ba ƙabilanci a cikin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hushi. In kana son manzon Allah ya hushi da kai, ka je lahira ku samu manzo ku ce, "A'a, mun mutu ne muna yaƙin ƙabilanci." Zai ce, "Suhqan, suhqan liman baddala ba'di." Ai wuta da ku. Yaƙin ƙabilanci. Alqatil wal maqtul fin nar. Domin duka wannan na so ya kashe wannan, wannan na so ya kashe wancan. Allah ya tsere da mu. Allah ya tsare mu, Allah ya maidan muna da martaban mu da darajar mu a cikin wannan ƙasa. Allah ya hure wutan fitinan nan. To ga wani bawan Allah, Alhaji Umar na Dabo, ɗan Kantom, ya ba da naira 100,000 a ba marayu. Allah ya saka mishi da alheri. Alhamdulillah. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي في الله، ya banndiraaɓe am nder diina, i'lamu, annde, anna Allaha, lallay Ceniiɗo, iza ahabba qawman, to o ɗon yiɗi ummaatoore, ibtalahum, sey o foonda ɓe ko wela. Kama ibtala al-anbiya, non no o foondiri annabanko'en Iliyaasa alayhimus salam. Wa qad ibtala qabilata Fullani lamiɗo Fulɓe, qabila Fulɓe fi hadhihi al-awani min al-ashhur al-akhira, fi amakin kathiratin to fille ɗuɗɗe, ɗum fondi Fulɓe ko wela. Fi gharbi Ifriqiya, hirna Afirka, min tashrid wa sariqati mawashihim. Min ɗon wara, min ɗon teeta malle maɓɓe, wa hatta al-qatl, kuma e bona ɓe. Wal ibadati ahyana, balɗe kuma ɓe keɓata ma yahugo ceniiɗo. Wa kullu dhalika ibtila'un min Allah, fuu ɗum foondugo daga ceniiɗo. Ceniiɗo foondata neɗɗo yi'a noye nuɗɗinki makko. Wa an Mahmuda bin Labid anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala li ashabihi, iza ahabba Allahu qawman ibtalahum. To ceniiɗo ɗon yiɗi al'umma, sey o foonda ɓe, o yowana ɓe ko wela. Wa man sabara, ko moye munyi ɗo ko ceniiɗo yowani ɗum ko wela, falahu sabru, o ɗon woodi mbarjaari munyal ngal o waɗi. Wa man jazi'a falahu jaza'u. Ko moye tampi munyal, to o heɓay mbarjaari ciya munyal makko. En ɗon yiɗi neɗɗo laato ko ceniiɗo yowani on o munyanowo may. Fa sabilu najati huwa taqwallahi wa tamassuku bi dini. To ɗum ɗume woni ɗatal hulki ceniiɗo, jaɓuki daga ko halli to duniya e nyande jaango? Kanjum woni kulol Allah e jogaaki diina makko. To no ngaɗta jogoɗa diina makko, a waɗa jannde, a Jannga deftere ceniiɗo, a janngaayi e fiqhu ɗum rewirta ceniiɗo. Min al amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, en haɗa dow ko ceniiɗo yiɗa, en umra ko ceniiɗo yiɗi. En umra ko ceniiɗo yiɗi, en haɗa ko ceniiɗo yiɗa. En ɗo on Fulɓe natton janngirde, janngon, jannginon ɓiɓɓe mooɗon, jannginon rewɓe mooɗon. Sey wi: Rabbana, ya an taguɗo min, la tu'akhidhna, ta nangu min, e goɗɗe aybe, in nasina, to min njejjiti, aw akhta'na, ko min mboomi. Rabbana, ya an ceniiɗo amin, wala tahmil alayna, ta yow dow amin, isran, gongal tedderal caatugal, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, no yowɗa ngal dow yeeso amin. Rabbana, ya an ceniiɗo amin, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, ta yowan min ko min mbaawata hoccuki ɗum. Wa'fu anna, hoynana min, waghfir lana, jaafoɗa min, warhamna, jurma min, anta maulana, an woni giɗo amin, fansurna, mballa min, alal qawmil kafirina, dow al'umma heeferɓe. Najeriya ko ɗiye, Allah ɗo walla julɓe musulmi'en dow heeferɓe. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Jooɗa, jooɗa, jooɗa. Jooɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai tambayoyi da ɗalibai suka rubuta kamar haka. Mai tambaya ce, assalamu alaikum.
Allah gafarta malam, da mai musulunta ne. A wacce ne, Allah ya saka mana da alkhairi. Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. To, lafiya? Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za a ga mun zo faɗowar kujin. To ga masu kallon midiya, da an ga wannan an hango Yamutsi. Wannan kowa ya san shi a midiya, wannan shine ake kira Evangelist, ya ma ɗaya sunan na gaba? Usman Ibrahim, Ibrahim Usman. Wannan da kuke gani, yau za ku gani da midiya za ta fashe a kan shi. Wannan yana cikin waɗanda suka jawo mai da musulmai Kiristiyaniti wanda shi kanshi bai san iyakarsa ba. Wannan da kuke gani nan gurin a da, wannan ke gani nan a da, duk za ku ji maganar gobe gurin Kiristoci kansu. Wannan da kuke gani a da, wato akwai wata za ku ga ana cewa wace ce, ‘Yar Zuru, Fasto ‘Yar Zuru, shi ya mai da ita Kirista daga musulmi. Amma yau Allah ya kawo lokaci a cikin ci gaba na addinin musulunci da ake samu, wanda wato kun ga yawanci za ku ga wancan suna bidiyo suna cewa wai addinin musulunci wai ya kusa karewa a Najeriya. Muka ce mu action muke yi, ba faɗa muke ba. Addinin nan na Allah ne, shi yake tsare shi, shi yake kare shi. Mu ma aikin da muke yi ba mu ke yi ba, Allah ne yake nuna mana, yake ba mu ikon abin da ake yi. Dan mu inda mu ne, mu dan yin kanmu ne, ba mu isa mu yi haka ba. To wannan da muka gani nan gurin, a last week mun tattauna da shi akan addini, har muka haɗa waya muka yi magana da shi da malam, amma lokacin yana Christianity. Amma yau Allah ya yi, yau ya fahimci addinin musulunci, ya fito gaba gaɗi zai anshi addinin musulunci, ya koma cikin addinin musulunci. Bafulatani ne asalin shi, Kiristoci suka yi training ɗin shi yadda zai je riƙa mai da Fulani Kiristoci. To yau Allah ya yi da izininsa da ikonsa, ba iyawanmu ba, amma an tattauna, Allah ya yi, ya fahimci addinin musulunci, ya ce yau gurin malam zai zo gaban dubun jama'a a duniya ta tabbatar da a nan zai anshi musulunci, kuma a hannun malaminmu.
To, ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha illallah.
An la ilaha illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah.
To, ka ba da shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma kana ba da shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon shi ne. Dama ai kai musulmi ne ko? Sai ka koma Kirista. Yanzu ka dawo ainihin musulunci. Kuma sunanka Usman Ibrahim ko? To kamar ka bar sunanka yanda yake, ba sai ka canja ba, insha Allah. Allah ya taimake ka. Duk wannan mutanen da kake gani da wanda suke waje, duka ƴan uwanka ne. Kuma al-Islam yajubbu ma qablahu, in mutum ya musulunta, duk abin da ya na laifi na baya Allah yakan kankare mishi gaba ɗaya. Saboda haka in kana da wata matsala ko menene, dukkan mu 'yan uwanka ne. So sai ka zo kai mana magana game da shi. Amma a bashi microphone ya ɗan bayani. Na ɗaya, me yasa, me ya mai da kai can, sannan me ya dawo da kai gida?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Gaskiya a wannan rana, rana ne farin ciki. A duk wanda suna bishara a social media, ni ne wanda na fara cewa in dai ina raye sai an daina jin kiran sallah a arewacin Najeriya. Wannan na ga na bayyana ko da suna da nasu da nan, amma ba wani abu bauta da gaskiya. Allah ba abun wasa ba ne. Allah ba mutum ba ne. Allah ba sa'an kowa ba ne. Gaskiyar lamari babu abin da zan ce sai dai ce na gode ma Ubangiji. Shaidan godiyar da zan yi suna da yawa. A da na shiga cikin duhu, ni ina ganin cewa ina cikin haske, ina ganin cewa na shiga cikin haske, cikin salama. Amma sanadiyar wayannan bayin Allah, social media gaskiya tana da amfani sosai. Domin wannan bawan Allah mun yi magana da shi ya kai kashi nawa, har mun yi magana da shi baba wani rana sun haɗa da shi mun yi magana da su. Gaskiyar lamari ina kira ga 'yan uwana musulmi cewa kada ka bari a zo a ruɗe ka, a gaya ma cewa wai Yesu shine hanya, shine gaskiya, shine rai, ka ce wai kai shikenan ka bar musulunci. Ka tsaya ka bincika da kyau. Domin ni na shiga rigagen Fulani da yawa a Najeriya, na shiga rigage sosai. Duk wanda ke gani yana gani na shiga cikin rigage. Kuma duk lokacin da na je, burina in ga mutum ya bar musulunci ya karɓe su Almasihu. Muna shiga wurare ƙauyaku kala kala. Ni ba ma na faɗa ba, ana gani ma already. Na sha yin alwashi cewa kai na faɗa na ce na tsani addinin musulunci. Me yasa an ce addinin musulunci in mutum ya ƙi a kashe shi, a kashe shi, a kashe shi? Gaskiyar lamari, ƴan uwana musulmi, ina matuƙar farin ciki da wanda na gani cikin musulunci. Amma aka ce baka cikin addinin musulunci, baka daga cikin wanda sun shaidawa cewa Allah ɗaya ne, Allah mai tsarki ne, Allah ba a dukan shi, Allah ba a ganin shi, Allah ba mutum bai, ka gode ma Allah. Gaskiya don na tsaya na tunani duk ɓata lokacin da a banza, na gama wahala, ba wani abun da na tsira a rayuwa na. Kawai ni in tafi jan in kawo musulmi in ruɗe shi ya dawo addinin mai addinin Kiristanci. Gaskiyar lamari ina yin da na sani cikin zuciya.
To Allah Allah ya karɓi.
Ina da na sani. Mama na Fulani, baba na Fulani, ƴan uwana gaba ɗaya dukkan musulmai ne. Amma Allah ya jarabce cewa zan shiga wancan wurin. Ban san mene yasa Allah ya kai ni wancan wurin ba, ban san kuma me yasa zai dawo da ni. Amma ni a zuciya na san cewa Allah yana suna ni, shi sa na dawo. Saboda haka ina wata godiya ta ciki musamman shi wannan bawan Allah da ɗan uwa aikin shi Adam Ashaka. Gaskiyar lamari mutanen nan sun yi ƙoƙari gaskiya. Don ni har rana na taɓa cewa in dai na da su na yi alƙawarin cewa in na ido biyu da su sai na mai da su Kirista. Na yi wannan maganar gaskiya, ba ƙarya nake ba. Na kawo su na magana ce in har ina da rayu, ban so ku ce akwai kuma waye Reverend Azman Azman ba. Reverend Azman Azman ina daga cikin yaran shi. Yawwa, duk wanda ce koyi Reverend Azman ba wani ƙarya ke. Reverend Azman ni yaron shi ne wanda ya sha ɗora ni akan page nashi yana magana a kaina. Ba su ɗaya ba su biyu ba. Da ya rasu ma mu ne wanda mun je wurin. Gaskiyar lamari. So ba abin da zan ce na gode ma Ubangiji.
To alhamdulillah.
Na gode ma Allah.
Jama'a, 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 a tsaya. Jama'a, wannan ai ya wuce wannan ma.
Da Fulatanci zan ce mi yetti Allah.
Oh, ungo.
Ko kuma mi yetti Joomiraawo.
Yawwa, to alhamdulillah.
Wato jama'a, ku ga abin da ake faɗa. Bayin Allah guda biyun nan, kwanan nan muka yi maganar su, suna shiga ƙauye, suna shiga abubuwa, sun rugage, suna abubuwa, suna musuluntar da mutane. Wato mutane suna can suna jira, kawai kira suke jira. Saboda haka mu taimaka, mu taimaka taimakon irin wayannan bayin Allah. Na gaya musu ma da suka zo wurina, ku samu matasa da yanzu shi a ƙara course na comparative religion domin ku shiga cikin hadde dajin nan, domin duk abin da ke samun mu na musiban nan, na ɗaya jahilci ne, na biyu kuma mu ga mu nan muna almubazaranci da kuɗi a ko'ina. Allah na ganin wayannan bayin suna daji ba su da ilimi, mun ƙyale su, sai yanzu Allah na fitinan mu, Allah na jarban mu da su. Ashe in muna son Allah ya ɗauke mana wannan musiba, sai mu dawo mu yi abin da yake daidai. To alhamdulillah, muna maka murna.
Ka dawo gida, alhamdulillah, kuma Allah ya yi maka albarka ƙwarai da gaske. Sannan kar ka ji tsoron kowa, tunda ka imani da Allah, Allah kaɗai za ka ji tsoro. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kar ka ji tsoron kowa. Sannan kana da wata matsala ka zo, mu ƴan uwanka ne, kamar yadda za mu yi ma kowa ka za mu maka insha Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, akramakallahu, saboda ƙarancin lokaci tambaya za mu aje ta sai gobe insha Allah ta'ala.
Ba ni tambayoyin ma.
Na'am. Da akwai Alhaji Nuhu Musa Badarawa wanda yana roƙon a sashi addu'a, yana kwance a asibiti.
To, yayi kyau, shikenan.
اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين.
ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الصادقين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.